Jama'a, barkanmu da warhaka. Sunana Umar Isa Ɗandago daga tashar PAP Hausa. Kuma a yanzu haka muna recording daga wani sashi na fadar shugaban ƙasa, wato Villa da ke nan Aso Rock a Abuja. Kuma mun zo wani taro ne da ya ƙunshi wakilai daga gwamnatin tarayya da ƙungiyoyi masu zaman kansu da bankuna da kuma kamfanoni waɗanda suke alaƙa da tattalin arziki, domin a tattauna, a samu tattaunawa ta musamman game da yadda za a kawo ci gaba ko kuma ci gaban tafiya da kowa a ɓangaren tattalin arziki na Najeriya. Taron dai ya gudana a wannan ɗakin da yake bayana, kuma an samu tattaunawa ta musamman da waɗannan mutanen. 'Yan jarida kamar ni da kuma sauran abokan aiki sun yi tambayoyi na musamman game da yadda Najeriya za ta amfana da kuma yadda Najeriya za ta amfanar da talakawanta da kuma sauran sassa na Afirka domin kawo ci gaba na wajen tattalin arziki. Ni ɗaya daga cikin tambayoyin da na yi a cikin taron shi ne, ta wace hanya za mu ɗauki wannan saƙon mu isar da shi zuwa ga man talaka domin ya fahimci abin da gwamnati take so ta kawo? Kuma za ku ji amsarsa daga ɗaya daga cikin waɗanda suka yi magana a cikin taron. Sannan akwai wata tambaya mai mahimmanci: idan Najeriya ta jagoranci ragowar ƙasashen Afirka domin kawo ci gaban tattalin arziki da yadda za a kare ko za a magance yadda ake tallafawa 'yan ta'adda da kuɗaɗe da kuma yadda ake hada-hadar kuɗaɗe ta haramtacciyar hanya, musamman ta hanyar amfani da yanar gizo da kafafen sadarwa, wani abu mai matuƙar muhimmanci da yake taka rawa a wannan zamanin. To ita Najeriya idan ta jagoranci wannan yunƙuri, ta wace hanya za ta samu alfanu ita kuma game da wannan? Wannan tambaya ce wadda ɗaya daga cikin 'yan jaridu ya kawo, kuma muka yi ƙoƙarin sanin amsoshin ita wannan. To yanzu haka za ku kalli irin tambayoyi da amsoshin da muka gudanar bayan an kammala wannan taron.
Sunana Dr. Nuruddin Abubakar Zauro, ni ne Technical Advisor to the President on Economic and Financial Inclusion. Ma'ana, mai ba wa shugaban ƙasa shawara na musamman akan shigo da al'umma cikin tsare-tsaren tattalin arziki da hada-hadan kuɗi. Anyway, shi wannan abun ka yi magana ta yanar gizo. Abin da ake yi shi ne akwai dokoki, akwai tsare-tsare da ake yi har dai cikin su waɗanda ke shugabantar al'amari na hada-hadar kuɗi na ƙasa, misali irin babban bankin Najeriya, Central Bank, da sauran regulators kamar NAICOM, kamar PENCOM, kamar what do you call it, NDIC da sauransu. So abin da ake yi shi ne ana tattaunawa saboda a ƙari juna, a ƙara wa juna ilimi akan matsalolin da ke tasowa yau da kullum a cikin al'umma. Ta wace hanya ce mutane suke samun matsaloli idan suna alaƙa da bankuna? Sannan kuma misali in sun je ta harkan irin POS ko kuma ATM ko ta wace hanya ce suke samun matsala, kuma ta yaya za a magance wannan matsalan, ka gane? Saboda babban dalilin shi irin wannan taro ma na yau shi ne, mun san da cewa mutane suna samun matsaloli da yawa, to amma ta yaya ne za a tattauna da waɗanda mala'u ɗin, ma'ana waɗanda ke shugabanta abun, ta yaya za a tattauna da juna a ce mutane ga matsalolin da suke samu? Of course, ka san mutane ba duka kowa zai kasancewa ba, akwai wakilansu ko? To ta wace za a ji ga mafi yawan matsalolin da mutane ke samu, su bankuna sun rubuta mafi yawan complaint ɗin da ake ba su ko? To wace hanya ce ya kamata kuma a bi doka saboda a magance waɗannan matsaloli gare su? To shi ne dalilin da ya sa mu a nan presidency office ɗin mataimakin shugaban ƙasa muka kira sauran al'umma a to a yi ƙarawa juna ilimi, shine conference, a tattauna a ga hanyoyin da za a magance waɗannan matsalan so da al'umma da suke cikin ƙauyuka da suke cikin garuruwa wanda 'yan Najeriya su samu mafita. Ka fahimce ni ai? A cikin wannan tafiya mun sani cewa akwai matsaloli definitely, to sannan kuma mun sani cewa mutane suna complain, to amma tattaunawa akan matsalan a gano mafita, ina jin shine dalilin da yasa muka kira al'umma yau a yi wannan tattaunawa.
Kuma kamar kuma aikinmu na jarida shine za mu ci gaba da matsawa, mu ci gaba da yin tambayoyi, mu ci gaba da bibiya, mu gano cewa ko wannan taron zai samu ingancin da ya kamata da suke faɗa zai samu, ko kuma dai zai ci gaba da kasancewa ne kamar yadda aka daɗe ana gani, hira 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 ba tare da an sama wa man talaka mafita ba. Sunana Umar Isa Ɗandago wa tashar PAP daga nan fadar shugaban ƙasa da ke nan Abuja.